نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Munziri rahimahullahu. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Satin da ya gabata mun yi babi mai tsoratarwa dangane da ɓoye kayan abinci, ko mu ce ɓoye kayan masarufi. Duk abin da mutane suke da buƙata ta yau da gobe, to laifi ne a ɓoye shi. Wasu kuma sun ce a laifi ya tsaya ga wanda ya ɓoye kayan abinci. Wallahu a'lamu. Kun dai ji irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko? Yace man ihtakara ta'aman fa huwa khati'un. Duk wanda ya ɓoye abinci to wannan mai laifi ne. Ga lafazi na biyu ce la ya hatakiru illa khati'un, ba mai ɓoye kayan abinci sai mai laifi. To Allah ya tsare mu daga ɓoye duk abin da musulmi suke da bukatarsa. To yau da yarda Allah za mu tashi sabon babi, ya ce targhibu tujjari fi sidqi wa tarhibuhum min al-kadhibi wal halifi wa in kanu sadiqina. Babin mu na yau ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Na farko, targibu tujjari, kwadaitar da 'yan kasuwa fi sidqi ga tsare gaskiya. Gaskiya ga magana da kuma ga aiki. 'Yan kasuwa suna da gaskiya?
Sai wani da wani, sai 'yan ƙalilan. Eh? To su saurara su jiya, wannan babin zai kwaɗaitar da su ga tsare gaskiya. Ɗan kasuwa wanda ya tsare gaskiya ga kasuwancinsa, baya algushu, baya kitmanul aibi, baya duk wani abu na rashin gaskiya, baya rantsuwa ga kasuwancinsa, meye matsayin da Allah zai bashi gobe kiyama? To wannan shine ɓangare na farko. Ɓangare na biyu ya ce wa tarhibuhum min al-kadhib, da kuma tsoratar da su 'yan kasuwa daga ƙarya wagga da sun ka shahara da ita. To za mu ji menene matsayin ɗan kasuwa maƙaryaci, ɗan kasuwa da ke yin ƙarya cikin kasuwancinsa. Wa tarhibuhum min al-kadhib, da tsoratar da su 'yan kasuwa daga ƙarya, wal halifi, da kuma rantsuwa, wa in kanu sadiqina, ko da sun kasance masu gaskiya. Ga harkar kasuwanci ba abin da ya jawo rantsuwa. Kasuwanci abu ne na yarjejeniya, mai saye ya yarda, mai sayarwa ya yarda. To me ya jawo rantsuwa? Kaga babu rantsuwa. To ko da gaskiyarka wurin kasuwanci ka ce wallahi kaza ni sawo shi, laifi ne. To ina ga kuma in kayan rantsuwar nan akan ƙarya don ka ruɗi shi mai saye, kaga nan laifin ya fi girma ko? To Allah ya tsare mu. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne abin da wannan babin namu na yau zai karantar insha Allah ta'ala. Allah shi muna jagora. Hadisi na farko mai kwaɗaitar da 'yan kasuwa ga tsare gaskiya ya ce an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala at-tajiru as-saduqul aminu ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Kaga mabuɗin alkhairi ko? Hadisin mu na farko cikin wannan babin an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce, attajiru, ɗan kasuwa. Attajiri, ina ga wannan kalmar ai ta kuma Bahaushiya ko? Attajiri, in an ka ce attajiri me ake nufi? Eh? Mawadaci ko? To ba mawadaci a attajiri ba. Daga tijara an ka samu attajir. Me tijara? Kasuwanci. Duk wanda yake da wadata a ɗan kasuwa? A'a, wasu ba gefen kasuwanci sun ka samu wadatar su, wasu gefen noma, wasu gefen aikin gwamnati, ga sunan dai. To attajir shine ɗan kasuwa mai yin tijara, sahibu tijara shine attajir. To ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce attajiru, ɗan kasuwa, as-saduq, mai yawan gaskiya. Domin kalmar as-saduq da al-amin, mai yawan amintacce. To irin wannan ɗan kasuwa ma'annabi ne, yana tare da annabawa, wasiddiqina, da siddiqai, wa shuhada'i, da kuma shuhada. Ya samu falala ko bai samu ba? Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul li ghairihi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? Na dalla. To tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke karantarwa? Yana nuna muna falalar ɗan kasuwa wanda ya tsare gaskiya kuma ya zan amintacce, baya cin amana ga kasuwancinsa. Shine ya ce attajir, ɗan kasuwa, as-saduqu. Kaga as-saduqu ala wazni fa'ul, dama shi kuma fa'ul da fa'il, al-aminu, kaga ala wazni fa'il, shi kuma da fa'ul da fa'il duk sigogi ne na mubalaga. Muna tare? Kenan attajir, ɗan kasuwa, as-saduqu, mai yawan gaskiya, allazi tasafa bi kathrati sidqi, shine as-saduqu allazi tasafa bi kathrati sidqi wal amana. Ɗan kasuwan da ya siffanta saboda gaskiyarsa har kowa ya sanar masa cewa shi mai gaskiya ne.
Ɗan kasuwa as-saduqu mai yawan gaskiya, al-aminu wanda yake amintacce ne, bai cin amana ga kasuwancinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to yana tare da annabawa wasiddiqina wa shuhada, yana tare da waɗannan gungun mutane guda uku. Me ma'anar yana tare da su? Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce aljanna daraja daraja ce, daraja ce guda 100. Ma baina darajataini kama baina sama'i wal ard. Abinda a tsakanin kowace daraja biyu, tsakanin daraja ta farko zuwa ta biyu, kama abinda a tsakanin sama da ƙasa. Tsakanin ta biyu zuwa ta uku ni kama abinda a tsakanin sama da ƙasa. To haka na har daraja 100. Ina fatar kun fahimta. To kamar hadisin yana cewa duk daraja can inda za a kai annabawa da siddiquna da shahada'u, to can Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama cikin aljanna zai kai dan kasuwa wanda ya tsare gaskiya ya za amintacce. Kasuwancin sa yayi riba ko bai yi riba ba? Yayi riba. Kaga kenan akwai buƙatar 'yan kasuwa su zama masu gaskiya ko babu? Dole 'yan kasuwa su zama masu gaskiya. Ka gani, don zama tare da waɗanga mutane kan konan duniya kan zanna da su, ai ka ci riba, balle gobe kiyama cikin aljanna. Kamar yadda Allah yake cewa cikin Suratul Nisa'i, ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina, sai ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan da nawa Allah da manzonsa da'a, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi ma ni'ima, minan nabiyina da annabawa, wasiddiqina da siddiqai, wa shahada da shahada, was salihin da mutanen kirki. Duk wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, to Allah zai hada shi da waɗannan mutane gobe kiyama, annabawa da siddiqai da shuhada da salihuna. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa, waɗannan ya kyauta su za abokan tafiyar mutum. Ina fatar kun fahimta. Allah ka sa abokan tafiyar musu zan waɗannan mutane, annabawan da siddiqai da shuhada da salihai. To shine cikin wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk ɗan kasuwan da ya zama mai gaskiya, ya zama amintacce, baya ƙarya ga kasuwancinsa, baya cin amana ga kasuwancin, baya algushu, baya kitmanul aibi, baya duk wani abu dai wanda an na rashin gaskiya, mun yi abubuwa na rashin gaskiya na kasuwanci ko, baya ya zama mai gaskiya amintacce, to gobe kiyama daraja can inda Allah zai kai annabawa da siddiquna da shuhada, can Allah zai kai shi. Eh, an ci riba ko ba a ci ba? An ci. To Allah ya ba 'yan kasuwan mu iko su tsare gaskiya, su tsare amana. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, ya ce hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul ligairi. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Kaga mun samu mabudi na alkhairi ko? Yace wa rawahu Ibn Majah an Ibn Umara radiyallahu anhuma, wa lafdhuhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama at-tajirul aminu as-saduqul muslimu ma'a ash-shuhada'i yawmal qiyamah. Yace wa rawahu Ibn Majah, wancan hadisi ba Imamu Tirmizi ɗaya ya ruwaito shi ba, Imam Ibn Majah ma ya ruwaito shi. Sai dai shi Ibn Majah ba daga Abu Sa'id al-Khudri ba, ya ruwaito shi ne daga Abdullahi dan Umar. Walabdu ga yadda lafazin Ibn Majah yake nan, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce at-tajirus saduqu, haka yake, attajirul aminu, ɗan kasuwa wanda yake amintacce, as-saduqu mai yawan gaskiya, al-muslimu kuma musulmi. Duk ɗan kasuwan da ya cika waɗannan siffofin guda uku, gashi musulmi, gashi mai gaskiya, gashi amintacce, baya ƙarya, baya cin amana ga kasuwancinsa, kuma gashi musulmi, to ma ash-shuhada, yana tare da shuhada yawmal qiyamati, ranar kiyama. Duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanadar mu shuhada cikin gidan aljanna, to shi ma dan kasuwar da ya cika waɗannan siffofin ci Allah zai kai shi. An samu riba ko ba? Kasuwanci yayi kyau ko bai kyau ba? To wannan hadisi kuma ya ce hadisun ne hasanun sahihun.
Hadisi ne mai kyau ingantacce. Kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga yanzu ga fili ga mai doki, yanzu 'yan kasuwa a yi ƙoƙari badakala da almundahana da sauran abubuwa na rashin gaskiya da ake yi, to a yi ƙoƙari a tuba domin a samu wannan daraja wurin Allah. Waruwaya an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama at-tajiru saduqu tahta dhillil arshi yawm al-qiyama, rawahu al-Asbahani wa ghayruhu. Yace waruwaya, sai ya buɗa shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara cewa hadisin yana da illa, kuma illa babba. Yace an ruwaito wannan hadisin maimakon kamare shi sai ka tsaya ka ce mai ɗaya tafi, kamari ne ya kamata ka yi. Waruwaya an Anas radiyallahu anhu qala, an ruwaito wannan hadisin daga Anas yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce attajiru dan kasuwa, as-saduqu mai yawan gaskiya, tahta dhillil arshi yana ƙarƙashin inuwar al'arshi yawmal qiyamati ranar qiyama. Kaga duk dai wannan falala ce ta 'yan kasuwa waɗanda sun ka tsare gaskiya. Ɗan kasuwa wanda ya tsare gaskiya to yana ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar ƙiyama. Sai ya ce rawahul Asbahani, Malam Asbahani ya ruwaito ya cikin wani littafi nashi at-targhib wa tarhib wa ghayruhu da waninsa. Sai dai wannan hadisin kamar yadda Hafizul Munzir ya yi ishara ya ce warwaya hadisin yana da illa babba. Cikin isnadinsa akwai wani nan Yahya ibn Shabib, Yahya dan Shabib. Shi wannan Yahya malamai sun yi mai shaida cewa yarwil mawdu'ati, yana ruwaito hadisan ƙarya. To wanda wani mawaki ka ce an sanan ma da sharri, to sharrin da duk an ka kulla in dai an ka cewa ne yayi shi fofo babu mai karkare ma na rabada ne ko wane ne eh. To kaga an ka ce yarwil mawdu'ati, yana ruwaito hadisai mawdu'ai. To tunda yana ruwaito hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya, ya za mu in ya kawo magana mu gano gaskiya ce? Sai gaba ɗaya an kai condemnment ɗinsa. Don haka duk abin da ya ruwaito sai an ka ce mai mawdu'i. Don haka wannan hadisi hadisi ne mawdu'i. Allah ya tsare mu daga hadisi mawdu'i, hadisin ƙarya kenan ko? Kaga shi bai tabbata ba. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace warwaya an Abi Umama radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna tajira idza kana fihi arba'u khisalin taba kasbuhu, idza ishtara lam yadhumma, wa idza ba'a lam yamdah, wa lam yudallis fil bai'i, wa lam yahlif fima bayna dhalika. Rawahu al-Asbahani aidan wa huwa garibun jiddan. Yace warwaya, shi ma sai ya buɗa shi da sigar tamridi don yayi ma ishara cewa da ifi ne, kuma haka yake. An ruwaito wannan hadisin an Abi Umama, daga Abi Umama yarda Allah tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna tajira, lalle dan kasuwa, idza kana fihi arba'u khisalin, sadda duk ɗabi'u huɗu sun ha kasance gare shi, ɗaba kasbuhu, kasuwancinsa ya tsalkaka, ko ka ce kasuwancinsa ya yi daɗi, ko kasuwancinsa ya tsalkaka. Waɗanne ɗabi'u? Na farko, idhashtara, in zai sayi abu ga wani, lam yadhumma, bai zargin abin nan. Ka san ɗabi'ar wasu ce, in sun ka zo za su sayi abu gare ka sai sun kushe shi tukun don su zubar ma abin daraja don kuɗin su yi ƙasa. Ka to kaga wannan illa ce, ka kushe ma abu haja, ka kushe ma mutum hajarsa. To in ya zo idhashtara, in zai sayan abu ga wani, shi wannan ɗan kasuwar in zai sayan abu ga wani, lam yadhumma, bai zargin abin nan, ma'ana bai kushe abin nan da zai sayi don farashi yayi ƙasa. Na biyu, wa idza ba'a, in kuma shi zai sayar, lam yamdah, Bai yabon hajarsa. Kaga al'adar 'yan kasuwa ko? Yanzu in mutum na sai da motoci, tashi zaune. Kaga in mutum na sai da motoci, in ka zo sayan mota, ba sai ya ɗaɗa ta ba, sai ya ce wannan ai wani intawan ce, latest model, ya dai ɗaɗa. To kaga shi ma wannan aibi ne. Hallan wanda ya zo sayan motar makaho ne. A to mi an ce mai latest ko wace ce, ka bari ya diba mana ya gani, in ta yi mai sai ku yi ciniki abin. Kaga mutum ya ɗan kasuwa ya ɗaɗa hajarsa, wannan illa ce. Ina fatar kun fahimta. Yana daga cikin khilaba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Daɗin baki, in an ka zo ka wa mai saye daɗin baki. Khilaba kenan. To wannan shine abu na biyu, ɗabi'a ta biyu. Wa idza ba'a, in zai sayar da hajar lam yamdah, baya yabon hajar, baya ɗaɗa ta, baya ruruta ta don ya ruɗi mai saya, mai saye. Na uku, ɗabi'a ta uku, walam yudallis, bai tadlisi fil bai'i ga ciniki. Tadlisi shine algushu, nau'i ne na tadlisi. Tadlisi ai ga ilimin hadisi mun san tadlisi ko? A cewa ni mudallisi ne. Bai tadlisi fil bai'i ga ciniki. Ka gani, tadlisi kitmanul aibi yana cikin nau'i na tadlisi. Algushu yana cikin nau'i na tadlis, da sauran duk dai wani zurmu gudun da zaka yi wanda ba daidai ba ga ciniki ya shigo cikin tadlisi. To ɗabi'a ta uku ta ɗan kasuwa na ƙwarai, bashiyan almundahana. Bari mu fassara tadlisi da bashiyan almundahana ga harkar kasuwancinsa. Muna tare? Sai ɗabi'a ta huɗu ya ce wa lam yahlif, kuma bashi yin rantsuwa fi ma bai da zalika ga abin da a tsakanin wannan. In ya zo saye ko ya zo sayarwa ba ya sa rantsuwa. Ashe kenan rantsuwa ga harkar kasuwanci laifi ce, ko da da gaskiyarka. Alhaji, nawa wayan nan take ce? To wallahi ko gare ni can Lagos da na sawo su wallahi. Me ja wallahi? Shi mai sayan kai ka jawo shi da gida ya zo kasuwa, ya zo shagon kai iskan ma. Harkar kasuwanci harka ce ta yarjejeniya. Mai saye ya yadda, mai sayarwa ba kwata zai yi da ƙarfi ba, sai in ka yadda ka sayar mishi. Kai kuma ba haka zaka cusa mai da ƙarfi ba, sai ya yadda ya saya. To me ja wallahi ciki? Kaga ba magana rantsuwa ga harkar kasuwanci ko da da gaskiya. To ina ga kuma rantsuwa an yi sa'a kuma ta ƙarya ce. Wallahi ko gare ni abin da katan ya kama min dubu goma goma, kuma bayan ƙarya hake 7,000 7,000 ya kama ma. To ko ka faɗi gaskiya ka yi rantsuwa ga sha'anin kasuwanci, ka saba ma Allah. To ina ga kuma rantsuwan nan ta zama ta ƙarya? Kaga laifin ya girma. Allah shi kare mu. To shine cikin wannan hadisin ya ce ɗan kasuwa sadda duk ɗabi'u huɗu sun kasance gare shi, to kasuwancinsa ya tsalkaka ko kasuwancinsa ya yi daɗi. Na farko, ɗan kasuwan da in zai sayan kayan wani baya zargin, baya aibanta abin nan, baya kushe abin nan da zai sayi hajar wani. Sannan in shi zai sayar ma wani kuma baya yabon abin nan ya kururuta shi don ya ruɗi wanda zai saya. Sannan na uku, bashi almundahana ga kasuwancinsa. Na ɗabi'a ta huɗu, baya rantsuwa wurin kasuwancin, wurin sayen ko wurin sayarwa baya rantsuwa. To duk ɗan kasuwar da ya cika waɗannan ɗabi'un guda huɗu, hadisin ya ce to kasuwancinsa ya tsalka kuwa kasuwancinsa ya yi daɗi. Ya ce rawahul Asbahani aidan, shi ma wannan hadisin Imam Asbahani ya ruwaito shi, wa huwa garibun jiddan, sai dai wannan hadisi hadisi ne garibi jiddan, wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa rawahu aidan huwa wal Baihaqi min hadith Mu'adh ibn Jabal wa lafdhuhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna atyabal kasbi kasbu tujjar alladhina idha haddathu lam yakdhibu wa idha itminu lam yakhunu wa idha wa'adu lam yukhlifu wa idha ishtaraw lam yadhummu wa idha ba'u lam yamdahu wa idha kana alaihim lam yamtulu wa idha kana lahum lam yu'assiru. Allahu akbar. Yace wa rawahu aidan, rawahu man aidan? Asbahani. Asbahani ya sake ruwaito wannan hadisin, huwa shi wal Baihaqi da Imam al Baihaqi. Ba shi ya ruwaito hadisai biyu da na gabata ba? To.
To haka kuma Asbahani ya sake ruwaitowa da shi da Imam al-Baihaqi min hadith Mu'adh ibn Jabal, daga hadisin Mu'az dan Jabal, ya ruwaito irin hadisin da ya gabata. Sai dai walafzu, ga lafazin sa nan. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna atyabal kasbi, lalle mafi tsarkin kasuwanci, kasuwanci wanda yafi kowane tsarki, kasfut tujjari, kasuwancin 'yan kasuwa. Sana'a wadda tafi kowace tsarki, sana'ar 'yan kasuwa. Alladhina idza haddathu, waɗanne irin 'yan kasuwa? 'Yan kasuwan da idza haddathu, in sun kai magana, lam yakdhibu, ba su ƙarya. 'Yan kasuwar da ba su ƙarya a kasuwancinsu. Wa idza itminu, in an ka amince musu, lam yakhunu, ba su cin amana, shine ha'inci. Wa idza wa'adu, in sun kai alƙawari, lam yukhlifu, ba su saba alƙawari. Wa idza ishtarau, in za su sayan kaya ga wani, lam yadhmu, ba su kushe abin nan, ba su zargin abin nan da za su sai su kushe shi don farashin yayi ƙasa. Wa idza ba'u, in su za su sayar da haja ga wani, lam yamdahu, ba su yabon hajar. Iyaka ka buɗe idanunka, tunda kana da idanu kuma kana da hankali, kana da basira, ka gani in yayi ma ayi ciniki. Ba sai sun tsaya cewa kayan su kaza ne kaza, latest model yana, a'a, babu wannan. Laifi ne, haramun ne daɗin baki ga kasuwanci. Ka ban mai saye da dubarar kansa, in ya zo ya diba ya gani, in abin ya yi mishi ya saya, in bai yi mishi ba kuma ya ƙara ba gaba. Shine wa idza ba'u, in za su sayar, lam yamdahu, ba su yabon abin da za su sayar. Wa idza kana alaihim, in haƙƙi ya kasance a kansu. Yaya haƙƙi ke kasancewa a kansu? Ana biyar su bashi. ‘Yan kasuwar da in su ake biya haƙƙi, lam yamtulu, ba su taurin bashi. Matsalu, matsalul gani zulmun, taurin bashi shine matsalu. In haƙƙi ya kasance a kansu, in su ake biya bashi, lam yamtulu, ba su taurin bashi. Da zaran Allah ya hore musu, to suna mai dan mai dukiya dukiyarsa. Wa idza kana law, in haƙƙi ya kasance gare su, in yanzu suke biyar wani kuma, lam yasru, ba su tsananta mu wanda suke biya, suna bi ne da sauƙi har lokacin da Allah ya hore mai ya biya su. To duk 'yan kasuwar da na tara waɗannan siffofin, to kasuwancin su ya abin nan. Yace inna atyabal kasbi kasbut tujjar, mafi tsarkin sana'a, sana'a 'yan kasuwa. Waɗanne 'yan kasuwa? 'Yan kasuwar da na cika waɗannan siffofin. Ai dai shi ma wannan hadisi, hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba cewa an Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa albayyani wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba fa asa an yarbiha ribhan wa yumhaqa barakatu bai'ihima. Al-yaminul fajiratu munaffiqatun lis-sil'a mumhiqatun lil-kasbi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Hakim ɗan Hizam, yarda Allah tabbata gare shi, da shi da babansa duk sahabbai ne ko? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, albayyani, masu cinikayya su biyu. In an ka ce masu cinikayya su biyu, dawa dawa, da mai saye da mai sayarwa, madalla, su ne albayyani. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani, masu cinikayya su biyu, da mai saye da mai sayarwa, bil khiyari, suna da zaɓi ko su tabbatar da cinikin ko a walwale, ma lam yatafarraqa, muddin ba su rabu da juna ba. In an ka kulle ciniki, ka sai wayan nan ₦1000, nice na sallama, ba ciniki ya kullu ba? To matukan muna nan ba mu jaye ba, ka mallan, do Allah dai abin magana na fasa. Suna da wannan dama. Ko kai doctor, do Allah bari kuɗin ka, na fasa sai da wayata, ban sai su. Kaga muna tare, muddin ba su malame tafarraqa, muddin ba su rabu da juna ba. Amma yanzu an sai wayan nan, na sallama, an bani kuɗi, ni ko na bashi waya, ya tafi, na tafi, mun rabu da juna.
Sai da mun ka tai gida, ni ji na canza. To wannan a walwale ciniki aikin alkhairi ne, kaga sai a yi ikala ko aikin alkhairi. Amma wannan in muna tare ba mu rabu da juna ba, shi wannan ba aikin alkhairi ba ne. Dole kai na fasa, da Allah ba ni kuɗi na, na fasa. Suna da wannan dama. Shine ma'anar albayyana albayyani bil khiyar, masu ciniki biyu, mai saye da sayarwa, suna da zaɓi ko su zartar da cinikin ko su walwale shi, malam ya tafarraqa, muddin ba su rabu da juna ba. Ina fatar kun fahimta. To fa in sadaqal bayyani, in su masu cinikayya su biyu sun kai gaskiya, mai saye yayi gaskiya, mai sayarwa yayi gaskiya, wa bayyana kuma sun ka bayyana abin da ya kamata, abin da ya shafe su. Mai sayarwa in ya san akwai wani aibi ga hajarsa, ga abin sayarwarsa, ya bayyana ma mai sayarwa, to gaskiya wayan nan tana da illa, shi ma yasa zan sayar da ita, tana da illa kaza, na an yi gyara har an gaji, shi yasa nika so in sayar da ita in sayi wata. Haƙƙe ne wajibi, mun yo shi baya ko? Shi mai sayarwa ya bayyana. Shi ma mai saye, kuɗin da ya zo da su, in akwai yagaggu ko suna da wata illa, to kada ya ɓoye, kada ya cusa yagaggu ko ma na jabu cikin na ƙwarai. A'a, ya bayyana ma mai sayar, to kuɗin nan fa akwai yagaggu, ya ce a ba matsala, ai zan sa salatif a gyara, ko ai banki mu haka yawa, ba matsala, duk ana amsar su. Kaga ya bayyana mai ko? To shine ya ce fa in sadaqa albayyana, in masu ciniki biyu, mai saye da sayar, sun kai gaskiya, ba su sa ƙarya ga cinikinsu ba kenan, wa bayyana kuma sun ka bayyana abin da ya kamata su bayyana, to burika lahu ma fi bai'ihima, sai a sa musu albarka ga cinikin nan nasu. Wa in katama, amma in sun ɓoye abin da ya kamata su bayyana, wa kadhaba, sun kai ƙarya, fa asa an yarbi ribahan, yana yiwa su ci riba. Wa yumhaqa barakatu bai'ima, amma kuma za a tafiyar da, za a shafe albarkar cinikin nan nasu. Matuƙar sun ka sa ƙarya ga cinikin kuma sun ka ɓoye abin da ya kamata su bayyana, to zai yi su ci riba ga zahiri, amma riban nan ta banza ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a shafe albarkar cinikin nan, komi duk yawan riban na Allah ba zai samu ta albarka ba. Muna tare? Sai ku bi biro ku sa full stop nan, iyakar bakin hadisin kenan, iyakar bakin hadisin kenan. Sai ce rawahul Bukhari wa Muslimun wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasa'i. Haka duk waɗannan malaman sun rawaito wannan hadisin. Don kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi, muttafaqun alai. To kin ga inda nace muku ku sa full stop, al yaminul fajira, rantsuwa ta fajirci. Wace irin rantsuwa? An rantsuwa fajirci, rantsuwa ta ƙarya, irin wanda 'yan kasuwar mu ke yi ko? Wallahi ko gare ni ko can Lagos da muka so shi, wallahi katan 10,000 10,000 ya kama, kuma ƙarya yake, 7,000 7,000 katan ya kama musu. Ina fatar kun fahimta. Ko wallahi yanzu wani ya daga ya sai abin nan 10,000, ban sallama mishi ba, kana sai ƙasa ga 10,000, kaga dole ka ƙara mai, kuma ƙarya yake, ba wanda ya sai shi 10,000. Kaga wannan duka al-yaminul fajira kenan. Sai ya ce al-yaminul fajira, rantsuwa ta fajirci. Wacce ce rantsuwa ta fajirci? Rantsuwa ta ƙarya. Rantsuwa ƙarya munfiqatul lisil'a, tana haɓaka haja. In ka yi rantsuwa yana zama sababbiya haɓakar abin sayarwa ka ko? Amma mumhiqatul lil kasbi, ita kuma mai tafiyar da albarkar sana'a ce. Tana in ka zo sayarwa kai yi rantsuwa ta ƙarya, yana yawa rantsuwan nan ta taimaka ma ta haɓaka ma hajarka, ta bunƙasa, ta yi kuɗi fiye ma yadda ya kamata ka sayar. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kuma ita kuma rantsuwan nan da ka yi mumhiqatul lil kasbi, wadda ke tafiyar da albarkar kasuwancin, duk ribar da ka ci sai Allah ya tafiyar da ita, sai Allah ya gusar da ita. To me amfanin riba kenan? Babu. Don haka ashe gara ka tsaya ka faɗi gaskiya. To wannan ƙarin al-yaminul fajira munfiqatul lis-sil'a munfiqatul lil kasbi wani hadisi ne mai zaman kansa, hadisi ne sahihi, amma daban yake da wannan. Sai ina jin ko shi Imamul Munziri ko waɗanda na buga sai sun kai maja, sun ka ɗauko wannan guntu sun ka haɗa da wancan. They are entirely different, two different hadisai ne. Muna tare? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga hadisin mu na farko dai hadisi ne sahihi ko? Me yake karantarwa? Hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Me yake karantarwa? Annabi yana kwadaitar da 'yan kasuwa cewa su tsare gaskiya.
Masu saye da masu sayarwa kowa yayi gaskiya. Sannan kuma in ka san akwai abin da ya kamata a kawa abokin kasuwancin ka bayani, wajibinka ne, haƙƙi ne wajibi, ba mustahabbi ba, haƙƙi ne wajibi ka mai bayani. Ko da ko bayanin yana zama sababiyar kwaɗayinsa ya rage, ko kuɗin abin sayarwarka ya rage, ko ma ya ce ya fasa, wajibinka ne ka bayyana mai. In ka ɓoye, kayi algushi, kayi almundahana, duk ribar da ka ci Allah ba zai sa mata albarka ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya tsare mu daga yin almundahana. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Isma'il ibn Ubayd ibn Rifa'a an abihi an jaddihi radiyallahu anhuma annahu kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila al-musalla fara'a an-nas yatabaya'un faqala ya ma'ashara at-tujjar fastajabu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa rafa'u a'naqahum wa absarahum ilayhi faqala inna at-tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran illa man ittaqallaha wa barra wa sadaqa. Subhanallahi. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. Hadisin mu an karɓo shi daga Isma'il dan Ubayd ibn Rifa'a, shi ko ya karɓo daga babansa Ubayd ibn Rifa'a, ya karɓo daga kakansa Rifa'a, yadda Allah tabbata gare su. Annahu cewa shi Rifa'a kharaja ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya fita tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ilal musalla, zuwa wurin sallah inda ake sallar Idi, can ne musalla. Fara'an nasa, sai ya ga mutane ya tabaya'una, mafi yawa kasuwa mafi yawa bayan gari ake yin ta ba. To da shi manzon Allah ya fita tare da Rifa'a marwayacin hadisin zuwa wurin sallar Idi. Fara'an nasa, sai manzon Allah ya ga mutane ya tabaya'una, suna ta cinikayya, ana ta saye da sayarwa, ana ta hada-hada kasuwanci. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ya ma'asharar tujjari, ya ku jama'a 'yan kasuwa, ya ku taron 'yan kasuwa. Fastajabu li rasulillahi, sai gaba ɗaya sun ka karɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'u anaqahum, sun ka ɗago wuyoyinsu, wa absarahum, da gannansu, ilaihi, zuwa gare shi. Da an dukufa ga kasuwanci, sai da sayarwa ko, sai annabi ya zo ya kira su, yana kiransu kowa ya ɗaga kai ne ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji me manzon Allah zai ce. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tujjara, lalle yan kasuwa, yub'athuna, za a tayar da su yawmal qiyamati, ranar kiyama, fujjara, matsayin fajirai. Subhanallahi, abu ya ɓaci. ‘Yan kasuwa za a tayar da su matsayin fajirai ranar ƙiyama, illa man ittaqalla, sai fa wanda ya ji tsoron Allah ga kasuwancinsa, wa barra, ya kyautata ma mutane ga kasuwancinsa, bai cuci mutane ba, wa sadaka, kuma yayi gaskiya ga kasuwancinsa, bai wa mutane ƙarya ba. To shi ɗaya abba za a tayar matsayin fajiri ba. Amma duk ɗan kasuwar da ya yi bai sa tsoron Allah kasuwancinsa ba, bai kyautata kasuwancinsa ba, ya yi ƙarya, bai yi gaskiya kasuwancin, za a tayar da shi matsayin fajiri gobe kiyama. Ashe ko fajirai sai sun yawa. To Allah shi kare mu da kariya ta. Kuna ji 'yan kasuwa? Don haka wajibin ku ne ku ji tsoron Allah. Eh? Sannan a kyautata mu kuma abokan hulɗarku, sannan kuma a tsare gaskiya. Dama shine abin da babin ke karantar su ko targhibu tujjar fi sidqi. Sai ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, wa qala, ya ce hadithun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihun lagairi, kaga ya tabbata da ko. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, Ibn Hibban, da Imam Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa, wal Hakim, da Imam Hakim, wa qala, shi ma Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne, wannan hadisi sahihun na ligairi, ya tabbata. Tunda ya tabbata, me yake karantarwa? Yana nuna mana duk ɗan kasuwar da bai sa tsoron Allah ga kasuwancinsa ba, bai kyautata ga kasuwancinsa ba, bai yi gaskiya ba, to ranar gobe kiyama za a tayar da shi matsayin fajiri. Don kowa ya ƙoƙari ya kuɓuta daga tashi matsayin wanda ya tashi fajiri kuma sai ina? Sai wuta. Allah ya kare mu. Kaga wurin biɗar tuwo, wurin biɗar abinci, ka sau kanka wuta. To Allah shi ba su iko su tsare gaskiya.
Sai hadisi na gaba cewa an Abdurrahman ibn Shibil radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu inna tujjara humul fujjar. Subhanallah. Qalu ya Rasulullah alaysa qad ahalla Allahu al-bai'a? Qala bala walakinnahum yahlifuna faya'thamuna wa yuhaddithuna fayakdhibuna. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin wal Hakim wal lafdh lahu wa qala sahihul isnad. Hadisi na gaba shi kuwa an karɓo shi daga Abdurrahman ibn Shibil, yadda Allah tabbata gare shi. Ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna tujjara, lalle yan kasuwa, humul fujjar, su ne fajirai. Subhanallahi. Inna tujjara humul fujjar, lalle yan kasuwa su ne fajirai. Me ma'ana fajiri? Wanda ya fanɗare ma Allah ko ya fanɗare daga biyar dokokin Allah shine fajiri. Kamar a ce fasiki misali. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna tujjara humul fujjar, lalle yan kasuwa su ne fajirai. Qalu, sai sahabban da tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kace ya Rasulullah, ya manzon Allah, alaysa qad ahallallahu al-bai'a, ashe Allah bai halattar da cinikayya ba? Ba ya ce cikin Qur'ani wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba ba? Qala bala, Annabi ce ƙwarai kuwa Allah ya halattar da cinikayya. Walakinnahum, ai ba cinikayyar zalla ta sahu zama fajirai ba, a fajircin da suke yi wurin cinikayya shi ya sahu zama fajirai. Yace walakinnahum, sai dai su ƴan kasuwa, ya halifuna, suna rantsuwa wurin kasuwancin, fa ya thamuna, su yi laifi. Wace irin rantsuwa an laifi? Rantsuwar ƙarya, suna rantsuwar ƙarya su gitta Allah saboda ƴan riba wanda bata wuce 2,000 ko 10,000 ba. Rantsuwa da Allah akan ƙarya alama ce ta me? Alama ce ta rashin ganin girman Allah. Duk wanda Allah yake da girma cikin zuciyarsa, in miliyan nawa zai ci riba yana gitta Allah akan ƙarya, yana rantsuwa da Allah akan ƙarya don ya ci riban nan, balle don riban nawa ce, bai wuce 2,000 ba ko 500,000 ko naira 500 ma, ka yi rantsuwa da Allah akan ƙarya. Wanda irin bushewar zuciya ya wuce wannan? Fajirci ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Sai ya ce walakin nawan, sai dai su ƴan kasuwa, ya halifuna, suna rantsuwa, fa ya athamuna, su yi laifi, su yi zunubi cikin rantsuwar. Kenan suna rantsuwa da Allah akan ƙarya wurin kasuwancinsu. Wa yuhaddithuna, kuma suna magana, fa yakadhibuna, su ƙilla ƙarya, su yi ƙarya in sun ka faɗa ma magana su yi ƙarya. To waɗannan ɗabi'un su na sa zama fajirai. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, wal Hakim, da Imam Hakim, wal lafz law, lafazin nashi ne. Wa qala Hakim, ya ce sahihul isnad, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga wannan hadisin yana nuna me? Cewa duk ɗan kasuwar da ya tsare rantsuwar kafara, ya tsare ƙarya ga kasuwancinsa, to zai tashi gobe kiyama matsayin fajiri wurin Allah. Allah ya tsare mu daga fajirci. Sai hadisi na gaba ya ce wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama innamal halifu hinthun aw nadamun. Rawahu Ibn Majah wa Ibn Hibbana fi sahihihi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga ɗan Umar, yadda Allah tabbata gare su. Dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce innamal halifu, abin sani kawai rantsuwa, hinthun, ko dai ta zan kari, ta zan kafara, aw nadamin, koko ta zan nadama ga duk wanda ya yi ta. Don haka ga wannan yana discouraging din mutane daga barin rantsuwa, yawaita rantsuwa. Kamar yadda Allah ke cewa wala tudi kullu halafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin athim utullin ba'da zalika zanim. Kada kai da'a ya Rasulullahi, wala tudi, kakka yi da'a kullu halafin, ga duk wani mai yawan rantsuwa, mahinin, walakantacce. Duk mai yawan rantsuwa, komai sai ya sa rantsuwa. Wallahi, ina zaka? Wallahi wuri kaza. Ina kafir? Wallahi da wuri kaza ne. Me ja wallahi kuma? An ce ina zaka na ka ce da wuri kaza zaka. Me ja wallahi? Allah shi ƙara lulluɓe Mujaddidi Dan Fodiyo da rahama. Cikin bayanin bid'a shaytaniya ya ce bid'a ce rantsuwa wurin gaisuwa.
Wane an kwana lafiya? Ya ce wallahi lafiya lau. Shehu Usman ya ce kayi bid'a. Me ja wallahi cikin rantsuwa? An kwana lafiya ka ce lafiya lau alhamdulillah. Misa wallahi. Sai ka ce wallahi wallahi lafiya lau, lafiya lau ma kwana. Ko to an kai ka balle ka ce wallahi. Makaruhi ne yin amfani da sunan Allah ga ƙaramin abu da babban abu, baya da kyau. Alama ce ta rashin sanin girman Allah. Don haka a rantsuwa sai halin rantsuwa ya kama ya kamata mutum ya yi rantsuwa da Allah. Amma rantsuwa da Allah ga abin mai muhimmanci da wulakantacce, ƙaramin abu da babban abu, gaskiya da ƙarya duka karance, wannan akwai haɗari ƙwarai. Kun ji ya ce kulla hallafin, duk wani mai yawan rantsuwa mahinin walakantacce. Sai malaman tafsir sun ce wannan ishara ce duk wanda ya fake yawan rantsuwa sai Allah ya wulakanta shi tun nan duniya. Mai gwadawa kuma ya gwada, duk wanda ya mai da rantsuwa amrun azimun ga abu da walakantaccen abu da mai daraja da babban abu da ƙarami, komi sai ya rance, to tsaya ga yadda rayuwa ta zata koma, sai Allah ya walakanta shi. Don me? Saboda ya walakanta sunan Ubangiji. Don haka ya cancanci shi ma a walakanta shi. Allah ya tsare mu daga walakanta. To shine hadisin ya ce innamal halifa, abin sani kawai rantsuwa, hinthun, ko dai ta zankari. Me kari? Kafara ya zanta ƙarya, au nadamin koko ta zanda na sani. Amma rantsuwa ba ta ƙetare ɗayan biyun ga. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sayi cikin littafinsa. Sai dai wannan hadisi hadisi ne munkar. Cikin isnadinsa akwai wani nan Bashar ibn Kidam, Bashar ɗan Kidam, to mutum ne da ifi. Kuma kaga bayan hadisin da ifi ne kuma ya saba ma waɗanda sun ka tabbata. To akan haka sai an kace hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai na gaba ya ce wa an Abi Dharr radiyallahu anhu annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala thalathatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyama wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alimun. Subhanallahi. Qal faqara'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama thalatha marratin faqultu khabu wa khasiru man hum ya rasulullah? Qal al-musbil wal mannan wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, illa annahu qala al musbil izarahu wal mannanu ata'ahu wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib. Subhanallahi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Zarrin al-Ghifari, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, Annabi ya ce thalathatun, mutane uku, mutum ɗaya, biyu, uku, a'a, nau'in mutane uku, kowane nau'i zaka samu miliyoyi miliyoyi ciki nai. Nau'in mutane uku, la yanzurullahu ilaihim, Allah ba zai yi dubi zuwa gare su ba yawmal qiyamati, ranar kiyama. Allah fushi yake yi da su, bai dubi na rahama zuwa gare su. Subhanallahi. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su daga zunubansu ba. Wallahum azabun alimun, kuma azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar musu. Subhanallahi. Ƙala shi Abu Zarrin marwayacin hadisin ya ce faqara a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karanta wannan thalatha marratin har sau uku. Ma'ana manzon Allah ya faɗi wannan magana ya maimaita har sau uku. Faƙultu, sai nice, in ji Abu Zarrin, sai nice khabu, sun taɓi, wa khasiru, sun yi hasara. Manhum ya Rasulullahi, su wane ne su ya manzon Allah? Su wane ne waɗannan nau'in mutane uku waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai dubi na rahama zuwa gare su, bai tsarkake su daga zunubansu, sannan azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar musu? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko almusbil, mai sakin suturarsa akan girman kai ko taƙama tana jan ƙasa ta wuce idanun sawu. Ina fatar kun fahimta. Mai sakin suturarsa ta wuce idanun sawu, namiji, banda mace. Ita mace an nema gare ta wujuban ta saki suturar ta ta taba ƙasa, ta yadda koda ta yi ruku'i ko sujuda duga-duganta ba za su bayyana ba. Namiji an ka nemi shi ko ya ja suturarsa sama, kamar yadda hadisi sai yake nunawa, satarul mu'min ila nisfi saqaihi.
Wala junaha alayhi fi ma bainahu wa bainal ka'bayn, fama asfala min al ka'bayn fa fin nar. Suturan mumini, mumini namiji, to ta tsaya zuwa rabin kwabrinsa. Kaga wannan hadisi shine Hausawa sun kai karin magana da shi, sun ka ce wandon mumini rabin kwabrinsa. In dai kai mumini ne, ina ya kamata suturar ka ta tsaya? Rabin kwabri. Irin suturar 'yan izala ko suna ana cewa halan yadi yayi karanci, ana izgili. Wannan izgili ne da sunna, kuma kafirci ne. Izgili da duk wata sunna ta wata ta daga annabi kafirci ne. Eh, ka gani ko sake in ka ƙetare ruwa, ai ba don ruwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gidanmu shi ya ce mu ja sutura mu ta tsaya rabin kwabri. Hadisai masu yawa. To sai ya ce wala junaha alaihi, ba an ce suturar mumini ta tsaya rabin kwabri ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma babu laifi ga muminin fi ma bainahu, ga abin da a tsakanin rabin kwabri ila alka'abain, zuwa ga idanun sawu. In ya sassabta suturar, wando ne, riga ne, babbar riga ne, alkibba ce ko menene, inda an kaso suturar mumini ta tsaya namiji rabin kwabri. Amma sai annabi ce amma babu laifi gare shi in ya sassabto ta yayo ƙasa da ita har zuwa idanun sawu. Sai ya ce fa ma asfala min alka'aba, amma duk abin da ya ƙasa ƙasa ga idanun sawu da suturar namiji, to fa finnar, yana cikin wuta. Ita suturar za a sawo wuta ko kai mai suturar? Sutura ba mukallafa ba ce, kai ne mukallafi. Don haka mai suturar za a sa wuta. Yanzu ragga ya kai ka wuta? Akwai hasarar ta wuce ragga? Raggan banza. Duk suturar da an ka ɗinka an ka sate yau ta zan ragga. Eh, ta zan ragga ko ba ta zama ba ragga? To yanzu ka yadda ragga ya kai ka wuta? Sai ga mutane, kaga sai shedan ya zo yayi akasi. Mata da an kace su saki suturar su ta taba ƙasa, ko bayan ta taba ƙasa su saki kamu guda ko zira'i guda yana jan ƙasa. To su ka yin sutura, sai ka ga zannan su da tagunonin su in za ana makarantar na islamiyya bakin rabin kwabri, inda an kace suturar namiji ta tsaya. Shi kuma namiji da an kace suturar sa ta tsaya rabin kwabri, shi yayi falingo yana sharan godabe kamar dan bita. Yan bita ba suke sharan godabe ba? To sai ka iskan ma musulmi namiji wando na biki kiki kamar dan tantabara. Kaga an yi shedan yayi akasi. Mata da an kace su saki suturar su ta rufe kafafun, ta rufe dugadugai ko ina, sai sun ka ja ta sama. Su kuma maza da an kace su ja suturar su sama kar ta taba ƙasa, su ko su sun annan suna sharan godabe da wandunan su. Kaga wannan duka laifi ne. To shine waɗannan gumagumman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nau'in mutane uku Allah bai dubi na rahama zuwa gare su ranar kiyama, bai tsarkake su daga zunubansu, sannan azaba mai zogi ta tabbatar musu. Abu Zarrin ya tambaya su wane ka, amma kan sun taɓe sun yi hasara, su wane ne ya manzon Allah? Sai manzon Allah ce na farko almusbilu, namijin da ke sakin sutura su tauce idanun sawu akan takama ko girman kai. Ina fatar kun fahimta. Sai na biyu wal mannan, da mai gori. Yayi ma wani abu ya zo ya ban taɓa yi ma kaza ba kwanaki, kwanaki ba ni ba kaza ba, kwanaki ba ni ma kaza ba, kana cikin mawuyacin hali, ba shine gori ba? To mai gori kai yi mai ba cewa kai kaya mai don Allah ba, kuma tun lokacin na ya roƙi Allah ya saka ma da alkhairi ya ce jazakallahu khairan, to gorin mi za ka yi mishi kuma? In gori ne, Allah da ka yi don shi ya kamata ka wa gori, ba shi ba. Ina fatar kun fahimta. To duk wanda ke wa wani wata ni'ima ya zo daga baya ya goranta mishi, to waɗannan gumagumman uku sun tabbata gare shi. Allah shi kare mu. Sai na uku wal munfiqu sil'atahu, da mai haɓakar da hajarsa bil halfil kadhib, da rantsuwa ta ƙarya. Al munfiqu ko al munafiqu, daga nafaq, ba nifaq ba, bi fatahin nuni. Nifaqa bi kasarin nuni shine munafunci. Nafaqa kuma abin ga haɓaka abu. Nafaq bi ma'ana at-tarwij. Wal munfiqu sil'atahu, da mai haɓakar da hajar sabil halifil kadhib, da rantsuwa ta ƙarya. Yaya ake haɓaka haja da rantsuwa ta ƙarya?
Sai ka zo sai ka yi mai rantsuwa da Allah, hajan nan taka ga yadda take ko ga yadda ka sawo ta, kuma akan ƙarya. Kaga in kai yi mai rantsuwa, ai dole abin ya ƙara mai son ta, kuma da in yayi niyyar saye da kuɗi an kaɗai, yanzu ya ƙara ma kuɗi. Ina fatar kun fahimta. To duk wanda ke haɓaka hajarsa da rantsuwa ƙarya, to waɗannan gumaguman uku sun tabbatar mai. Allah bai dubi na rahama gare shi ranar kiyama, bai tsarkake shi daga zunubansa, sannan azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar mishi. Don haka kaddara ka ci riban miliyan sau miliyan, waɗannan uku sun kawo ka, ka ci riba? Wallahi baka ci riba ba. Allah ya tsare mu. To sai ya ce rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Dawud da Abu Dawud da Tirmidhi da Tirmidhi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah, illa annahu qala, sai dai Imam Ibn Majah ga riwaya sa ga yadda ya kawo nashi hadisin nan, ya ce al-musbil izarahu, can yayi idlaqin musbil kawai, eh, amma shi ga riwaya Ibn Majah ce al-musbil izarahu, mai jan gyautun sai ya wuce idanun sawu. Duk namijin da ke sakin suturarsa nan, sai annabi ya yi amfani da izar domin shi ne mafi yawan suturarsu. Su can wando na sun karanta, ba kowa adda wando ba, mafi yawan gyauto suke ɗaurawa. Don haka za ka ga duk mafi yawan hadisan da na zo game da sutura, izar suke amfani da shi. To kaga amma wannan ya ƙunshi da izar ɗin, gyauto da wando da riga da alkibba da babbar riga da wacece, duk sun shigo. Duk suturar da namiji ke amfani da ita baya halatta ya batta ta wuce idanun sawunsa, ta yi ƙasa ga idanun sawu. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce almusbil izarahu, mai sakin gyautun sai ya wuce idanun sawu, wal mannanu ata'ahu, da mai yin gori ga kyautar da ya bayar. Kawa wani wata kyauta can kwanakin baya ko shekarun baya, yanzu kila kun saba, sai ka goranta mishi: ban taɓa yi ma kaza ba, ni in ba da ni ba kana samun abu kaza. Wallahi ko ba da kai ba, duk waɗanda na samu kai ka taimaka musu sun ka samu. Ha, ai ba shi ɗaya ya samu, mutum nawa ya samu abin nan? To duk kai kasa sun ka samu, ko ba da kai ba zai samu, tunda Allah ya kaddara ya samu abin. To shine ya ce wal mannanu ada'u, da mai yin gori ga kyautar da ya bayar. Sannan wal munfiqu silatahu, da mai haɓakar da abin sayarwarsa, bil halfil kadhib, da rantsuwa ta ƙarya. Ba maganar rantsuwa, in mutum ya zo saye, ba yana da ido ba kuma yana da hankali, to ba shi ɗaya gwada mai, ɗauko ɗaya ka buɗe mai, in cikin katon take buɗe mai ya ga abin da zai sai. Ba sai ka ce mai tana da kyau ko kaza ko kaza ko latest ta ko wace iri ba. Wannan duk is uncalled for ga kasuwanci. Ina fatar kun fahimta. Wannan hadisi kuma kamar yadda kun gani, da Muslim da Abu da Tirmidhi da sauran da Ibn Majah sun hadisi ne sahihi. Eh, to tunda ya inganta, me yake karantarwa? Yana nuna mana haramcin waɗannan abubuwan guda uku. Kuma ba wai ordinary haram ba, tunda har annabi ya sa wa idi la yanzuru Allahu ilayhim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun ali. Waɗannan duk ba wa idi ba ne. To yana nuna mana waɗannan abubuwan kaba'irori ne, don yana cikin hanyar da ake gano abu kaba'ira ne, ba ordinary haram ba ne. In an kasa wa idi ko an kasa la'ana ko kaza ko kaza, to kaga wa idi nan, wallahum azabun alimun ko. Na farko ya ce almusbilu, mai sakin tuhahinsa. Hadisai da yawa sun tabbata, kamar hadisin dan Umar. Yace dan Umar ya ce wata rana na zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gyauto na ya wuce idanun sawu. Sai manzon Allah ya ce ya Abdullahi Ibn Umar, irfa izaraka, daga gyautun ka sama. Sai ni ja. Sai ce zid, ƙara. Ni koma ja. Yace zid, ƙara dai. Sai ni ja. Yace tun sannan nan inda bashi, inda manzon Allah ya ce mai in bashi, ban saki bari gyauto na ya ƙasa ƙasa daga nan ba. Sai wani ya tambaye shi, almajirinsa, ya ce bakin ina? Yace tsakiyar kwabri. Sannan akwai hadisin Amr ibn Abasata, hadisi ne hasanun shi kuma. Amr dan Abasa sahabi ne, yadda Allah tabbata gare shi. Yace wata rana ni dai ina cikin tafiya, sai ni ji mutum bayana ya duka yana jin gyauto na ta bayana, yana ya Allah, abduka wabnu abdika wabnu amatika, ya Allah ga bawanka, dan bawanka, dan baiwarka. Ko da ni waigo sai ni ga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Amr ibn Abasata yana tafiya, gyautunsa ya wuce idanun sawu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya duka ya kama jan gyautun sama, yana gitta uzuri, ya Allah, ga bawan ka dan bawan ka dan ɓoye ka, Allah ya gyauto ne kai ya halaka. Sai ni ce, ya manzon Allah, ai abin da yasa ni bari gyautun ya wuce idanun sawu, kuraje gare ni ga kwabrina. Manzon Allah ya ce, ya Amru, inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu, inna Allah la yuhibbul musbila. Wannan ba dalili ba ne ya kai Amru, Allah ya kyautata duk abin da ya halitta. Don haka in kana da gyambo ko kana da wani kurji ko kana da wani tambo ko kana da wani abu ga kwabrinka, ba shine dalilin da zai saka bari sutura ka ta wuce idanun sawu ba. Duk abin da Allah ya halitta ya kyautata halittarsa. Don haka duk abin da Allah ya halicce ka da shi, to wannan shine kyawunka. Akwai wasu mutane waɗanda Allah ya halicce su da hauru zago sun fito waje ko? To kakkuce bai yake wai ya haurun nan da tsawo, haka nan shi a kyawun su. Wasu an yi da manyan labatta. To wannan manyan labatta, wai manyan labattan Allah shi a kyawun su. Wani an yi su da kunnuwa barankan barankan wanda kasan dan zomo. Kakka ce ga mutum nan da kunnuwa, kana ganin wanda ya kunnuwan nan yayi kuskure, bai iya ba, ba gwani ba ne, gwani yayi kunnuwan nan. Don haka kunnuwan nan barankan barankan irin na zomo shi a kyawo ne. Duk inna Allah qad ahsana kulla shay'in khalaqahu. Duk abin da Allah ya halitta ya kyautata, saboda Allah gwani ne. Gwani kuma gwani baya kuskure. Ina fatar kun fahimta, balle ka ce nan ka an samu matsala. To sai annabi ya ce mai, duk abin da Allah ya halitta, Allah ya kyauta halittarsa. Sai ya ce, inna Allah la yuhibbul musbila, Allah bai son mai sakin suturarsa ta wuce idanun sawu, inda namiji ne. Duk namijin da ke sakin suturarsa ta wuce idanun sawu, wando ne, taguwa ce, kaftani ne, jallabiya ce, babbar riga ce, alkibba ce, in dai kai namiji ne, to duk namijin da ke sakin suturarsa ta wuce idanun sawu, Allah baya son sa. Subhanallah, ko babanka an ka ce bai son ka, ai akwai matsala. To balle Ubangiji, Allah bai son duk namijin da ke sakin sutura ce ta wuce. Don haka duk wanda ya san wando ne ya wuce idanun sawu, da yanzu ga ya ƙoƙari ya gyara. Ina fatar kun fahimta. To shine abu na farko, duk namijin da ke sakin sutura ce ta wuce idanun sawu akan girman kai ko takama, to Allah bai dubi na rahama zuwa gare shi ranar kiyama. Sannan Allah ba zai tsarkake daga zunubansa ba, sannan azaba mai zogi, azabar wuta ta tabbatar mishi. Don haka wannan ya nuna ashe namiji ya saki sutura ta wuce idanun sawu babban laifi ne. Allah ya tsare mu. Shi yasa ko ganin to waɗanda ba su sani ba su sani ko yin dalilin da yasa wandunan mu suke sama, mu ƴan izala. Eh? Ba wai rowa bace koko ba wai ƙarancin yadi ba ne. Duk mita nawa za ta isa a kai idanun sawu? Annabi abba yadda suturan mu ta kai idanun sawun ba. Mun yi ne akan biyayya ga mai gidanmu. Kai ko da ɗan tawaye ko jahili baka da ilimi, wannan ta yi da jahilcinka, amma dai da yau ka sani, in ka ji wannan karatun ka sani. Musulmi namiji ya saki sutura ce ta wuce idanun sawu, limami ne ko ladani ne ko mai wa'azi ne ko basarake ne ko dattijo ne ko matashi ne, in dai namiji ne, to kun ji gumaguman da Allah ya tanada mai. Don haka ayi ƙoƙari a gyara sutura ya kuma so kakka bari ragga ka shiga wata saboda ragga, raggan banza. Allah ya tsare mu. Sai na biyu ya ce wal mannan. Ga riwaya ta biyu ce mannanu a da'ahu, mai yin gori ga kyautar da ya bayar. Duk abin da ka san kawa mutum, za kawa mutum, yi mai shi don Allah. Me ke sa gori? Kuna tare sai ya bata ma rai ko ya yi betrayin ɗinka. To nan ne in rayuwarka ta ɓaci, ka taɓa mai wata ni'ima sai ka goranta mishi. To kaga nan don me za ka yi mai gori? Saboda shi kawa. To tun asali in za ka yi mai, i mai don Allah. Ko ya ɓata maka rai, rayuwarka ba za ta ɓaci ba, don dama ba kayi don shi ba, kayi don Allah, ba Allah ya ɓata ma rai ba. Ya ta yi da ɓacin ran sai ya ta yi. In ka yi mai don Allah, kaga don ya ɓata ma rai, mi ruwanka? Ka san dai ladarka tana nan wurin Allah. To amma kuma zalunci ne babba, ka ce ka yi mai don Allah, abin da ka yi mai don Allah kuma har ya yi ma addu'a, to Allah nan da ka yi min don shi ya saka maka da alkhairi, ya yi maka addu'a, gobe don kun samu matsala da shi kuma ka ce ka yi mai gori, ai na taɓa yi ma kaza. Ina fatar kun fahimta, zalunci ne. Don haka mai gorin kyauta ko alfarma, Daɗa ta dukiya ce ko wata alfarma ce kawwa wani wata rana don kuma ya ɓata marai, kila ka ɗauko siyasa ya ƙi siyasa ka, ya ƙi jam'iyyar ka, ya bi ta abokin hamayyar ka, sai ka zo ai na taɓa yi mai kaza. Eh? Duk ba shi ka sa ɓatawa ‘yan ana tare an ka ɓata shi ke sa gori ko? To kaga gori, to kun ji matsayin mai yin gori. Mai yin gori, almannanu ata'uhu, mai yin gorin kyautar da yawa wani. Ta dukiya ce ko ta alfarma? Ina fatar kun fahimta. Duk abin da za ka yi mai, kai mai don Allah. In ya ɓata ma gobe, tunda ba Allah ya ɓata ma, baka da damuwa. Dama abin da ka yi don Allah ka yi, kuma Allah ya baka lada. Sai na uku, mai haɓakar da kayan sai su wasa da rantsuwa ta ƙarya. Me ke sa ka yi rantsuwa? Saboda abin ya ƙara ƙima ko? Ka ƙara ma wanda ya zo saye shi kastaman ka ƙara mai son abin, ko ya ƙara ma kuɗi in zai sayi. To duk nawa, duk nawa ne za ka abin ga? To in rantsuwan nan da kai ya mai wanda za ta haɓaka hajan nan taka, in ya zanta ƙarya ce, to ka ji abin da Allah ya tanadan ma. Allah ba zai yi dubi na rahama zuwa gare ka ba gobe kiyama. Ba zai tsarkake ka daga zunubanka, zunubanka manya da ƙanana duka sai Allah ya kama ka da su. Ba wanda za a yafe maka shi, amma ana ba za a tsarkake ka daga zunubanka ba. Sannan azaba mai zogi ta tabbatar ma. To yanzu haɗa waɗanga gumagumai guda uku da ribar da ka ci, sai ka ga ka ci riba ko ka faɗi. Ka to da wannan ka ja ma kanka wannan faɗuwa, kama kanka, hita batun rantsuwar. Azamai ba waya ya zo saye ba, ga ta nan ya ɗauka ya diba, in ta yi mai ku yi ciniki. Harkar kasuwanci ba harkar ƙarfi bace, babu tilastawa, harka ce ta yarjejeniya. Mai saye ya yadda, mai sayarwa ya yadda, to ina rantsuwa ta taso? Ba maganar rantsuwa ga kasuwanci. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu da shiryarsa. To sai hadisi na gaba. Lokaci a bari haka nan. Eh? To Allah ya sa muna albarka. Ai ko yanzu dai an ce wani abu ko? Allah ya sa muna albarka ga abin da mun karanta. Waɗannan hadisan Allah don rahamaka ka sawaka mana ya aiki da su. Allah ka sa su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Abin da ni faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.